A wani makaɗi ne ja hannu na aje ce to guda muka ƙyaurin gidanku ake muka kuri da shi.
Eh, ji baka tsira eh.
Ya jawo ne ba kowa ya da gaba kowa.
Eh, ya nuna ma.
Eh, ya gaba idon sani.
To.
Ya nuna ce ka gan shi.
Ya ce ga ƙyauren nan.
Ga ƙyauren nan.
Eh.
Ya ce kam nesa ta zaka kusa.
Eh.
Mahayin kura kuma ga wuya.
Ga goro ga wuya.
Eh, ne ce to ai yanzu kai wannan ƙyauren. Ai akwai gobara yan uwan jihar Katsina. Gabar da yamma, kudu, arewa, ko ne akwai su. Banda su ma in riga ne su kaɗai ma in ne ga su sun isa ko ban faɗa mana Gobir ba. Mun san dubar zan mu ɗauke shi.
To Tsala, kana ganin wannan ƙyaure shi ba abin a sa shi a buhu ba, a tafi da shi. Ƙyaure wannan ina ji sai an yi kama kama za a iya fita da shi daga garin Katsina, kuma ba za a baku ba. Za ku tayar da baya kenan. Yaƙin nan da ake tsakanin Gobir da Katsinawa za ku dawo da shi kenan, don wannan ƙyaure an ce ba za a taɓa barin ku ku fita da shi ba tunda ya riga ya zama ganima.
A sa'a ta samu ko waskare shi muna imsa buhu.
Eh, ku fita da shi.
Mu taitar shi. Mu sa mota, kaga ba bincike za a yi.
Ba za a gane ba.
Ko katako mai in an ka huskare ni je nike ni ce sarkin Gobir. Ƙyauren da ya duba ai shi ya sa alsilin shi. Yana duba ce eh shi ne. Ya ce Gobiri Allah shi ma albarka alha. Ni ce saboda haka ni koma kaɗan ne zama ne lamo.
Wato yanzu dai kana ta shirin yadda za ku fita da wannan.
Muna nan muna shawara. Muna neman sa'a, muna roƙon Allah. Katsina dai suka ba mu haɗin kai, su ma na ce da Allah ku ta mu roƙon Allah mu samu dai mu samu sa'a da za mu ɗauki ƙyauren nan.
Na'am.
Mu kai shi Gobir gida.
Ku kai shi Gobir gida.
Eh.
To a Tsalha, mu ci gaba da hiranmu wacce muka ɗora. Tsalha, da yawa mutane suna zargin cewa wai Tsalha Magobiri ba are ne. Ba ka son yi wa kudu kai ko kiɗa kake na waƙa kudu, in ka ga ba'are ya gifta ta gaban ka za ka bar waƙa kudu ka koma waƙar ba'are. Me Tsalha zai ce da wannan?
Ai annabi ma mai hasada, balle ni dan adam.
Na'am.
Wanda ban kai ko ino ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban kai ta ba daraja.
Shi ma gaskiya ne.
An yi mashi hasada. Saboda hasada kuma annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashi daga Makka da ya koma Madina. Yan kallo baka daidai da su. Duk mai kiɗin dambe ya san haka.
Haka ne.
Ni dai Allah na tuba su kamar lazim har ba yan damben kunne yanzu ba har na da.
Na'am.
Har muka yi wa ubangida na Umar yayi wasa da su, Allah ya ɗauki rayuwa tini ni zo ina yi. Ba ka da wanda ke ca gashi ga hilin na ga mu duniya in ce wani ban so ne wani ban so ne. Ba ni ne mai rayuwa ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma ba ni sai da ɗan damben kudu, ba ni sai da ɗan damben arewa, ba ni sai da ɗan damben gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Yan damben kowa nau ne. Amma mutum guda abban kamna marwaci. In ka samu kuɗi ni kiro ka gani doka aka maka liƙe. Ka sa hannu ka sa kuɗin ka aljihu ka maida na banza wuri. To shine ba ni kamna marwaci.
To Tsalaha, akwai wata waƙa ka wata ba zan manta ba, wacce ko da ke waƙa dai asali ta ɗauko kamar shi yayanka Maru wanda ya yi wannan waƙa, wacce idan ka buga in ka zo kan tambura a wannan waƙar, a waƙar ba zan manta ba wacce kake magana arnan kudu kaza da sauransu, wanda wata sarewa suna cewa wai zambo ne kake musu, wai ba arnan kuɗin wancan kake nufi, wai su kudawa kake nufi da kace buzuzu ba ku cin nama ne, kwaɗo ba ku cin nama ne, kadangare ba ku cin nama na, kace arnan kudu su suka cin naman jaki, su suka cin naman kare.
Yawwa, amma misali ba yan kallon kudu nake ci.
Yawwa.
Nake ne. In kauce Kaduna ka tafi bakin har ka tai Kafancin, ka tafi har Fatakuna, Enugu, har Ma'ahiya, ai duk kudu ce. Kuma ni na ga kasuwar naman jaki a Enugu. Na rinci da Allah annabi in baka annabi baka dokar ina shiga jirgin ƙasa zuwa Port Harcourt. Sai ni shekara 8 ina so ina matashi na ina zuwa Port Harcourt. Wallahi in ka zo Enugu in baka inda baka kana cin naman kare ko na doki ko na jaki. To su ke cin naman kare da na doki da na jaki. A'a, ba na ba an ce an kallon kudu an ka ce ba. A'a, arnan kudu. Kuma in ka tafi kauce Kaduna ka tafi ai can kudu ce. Kuma tsakanin da Allah su ke cin naman jaki.
Gaskiya ne.
To kana sallah kana arwala kai sallah kai azumi kai hidda kono, ya za a yi a ce a kira dan kallon kudu a ce mishi arni?
Gaskiya ne.
In ba da mutane ba su himta da ni ba haushi ne. Kuma gaskiya ba? Kuma gobe aka yi ni. Duk zaka lawai Hausa na san abin da kake ni.
Na'am.
To tsakani na da Allah ne ba na ci yan kallon kudu ba, arnan kudu an kace.
To Zalaha, an ji akwai waƙar marigayi Mamara Bagardama wadda ka yi masa ta'aziyya. Wannan ta'aziyya da ka yi Da yawa mutane sun ji daɗin wannan waƙa da kai, amma kuma mutane ba su ƙara jin kayi wannan waƙa ba tunda kai ta a gurin ta'aziyyar Mamman Raba Gardama a garin Sokoto. Ina ji kai wannan waƙa, don ban manta ba, wannan waƙa ta ɗan ja hankalin mutane kuma sun ji daɗin waƙan nan da kai ta ta'aziyyar Mamman Raba Gardama. Amma mutane masu kallo, na ce in Allah da su biyo mu bashi yau idan na zo ga wani Bature, in Allah da yau in ka shiga fili zan sa za a maimaita wannan waƙa ta ta'aziyya wacce kai wa Mamman Raba Gardama, wacce a ƙarshe dai bayan ma ka kusa ƙarasawa sai da kaɗan jeho wannan baitukan a ƙarshe, in ban manta ba, shi ma na wannan waƙan na shi yayanka Umaru Magobiri. Kuma alhamdulillahi mutane sun ji daɗin wannan waƙa. Tsala, akwai iyayen gidanka waɗanda suke a gari gari da ko ina. A kusan ƙarshe me zaka ce musu?
To, abin da zan ce musu kawai in ce Allah ba su haƙuri. Kuma mu sana'a irin tamu sana'a ce mai albarka kuma mai nasara, mai daraja. In wani ka mai daidai, wani ba za ka mai daidai ba. In wani ka gyara mai da zuciyar shi, wani duk da aka siya ga bakinka. Amma mu in ka gama mun yi mutum habaici misali haka, ya taba mu ne kuma ya muna wani abun da rayuwar ba ta ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Shi kaɗai zai sa in kai ma haka nan, to ko kai awa sai na yanke ka, kuma na san hausar da zan yi gabaki na yi maka abin da ranka zai ɓaci.
Gaskiya ne.
Amma babu abin da mu girma da arziki muke da kowa da kowa, kudu, gurma da arewa, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
La zaman lahiya muke tare da kowa tun ba yau ba, kowa saboda sana'a da muke ta jama'a ce.
Gaskiya ne.
To saboda ka mu ba mu ɗauki kowa ba, mu ɗauki a ƙarya ne. Mutane su yi haƙuri, kudawa masu cewa kaza kaza ba, na rance da hukuncin manzon Allah annabi musu babu ko halibi ne za a yanzu, na rance da hukuncin manzon Allah ban san da zan iya kulle mutum ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ban iya kulle ba. Kuma mugunta ce in na sai in kai ta ba za ka gama lafiya ba. In duk abin da ka shirka shi za ka girba.
Gaskiya ne.
To amma kaga shi dan adam bai wani bai dogaro ga Allah. Ka tabbata dan dama ko ne na faɗuwa, sai dai wanda Allah bai kama faɗuwa ba.
Gaskiya ne.
Neman abinci ne. Kuma in kaga manci wane ya faɗi, ya faɗi yan buri ya gano gidan na mukiri, ai muna yi ne da kai ka in ba kuɗi ne mun ci maka waɗa haka nan. Dan arewa ya yi dariya, yana iya ɗauko 5,000 ma aljihu ne, na zan na samu da rashi ya bani.
Gaskiya ne.
Kaka ba kuɗi in ya kashe ɗan arewa ko ƙafafun matacce kake ya zama ka arewa kenan. He na ce maka kai wani ya gano gidan na makiri. Su kuda ai wani yana iya ɗauko abin da ya kai ne 3,000 ya bani ko dubu ɗari uku.
Haka ne.
Kuma gaskiya ba?
Haka ne.
Makaɗi babu ruwan shi da abin da ya samu, shi abin da ya ce ke nema.
Haka ne.
Babu ruwana da tashin hankali.
To Tsalamu Gobiri, da yawa musu suna cewa waƙoƙinka wai wace waƙa ce bakan damiyarka a ɓangaren arewa, a ɓangaren kudu ma wacce ce bakan damiyarka, sannan ɓangaren gurma da wacce ce bakan damiyarka?
Ai ka san mutum masana irin tamu, mutum ba shi ba ka cewa wannan waƙa ita ne da su ko kudu ko arewa ko gurmaɗa. Amma yan kallo an ce in Allah na ruwa awaki ka faɗi, ko ba gaskiya ba? To mu ba mu iya mu gane cewa a'a wannan waƙa ne da su a zuciyata in ce a'a kaza kaza, a'a ni yan kallo na ba masu saurari. Ai su a kowane da akwai kiɗin ɗan damben da yake so.
Haka ne.
Yana ra'ayi ina zama zai ce wani bayan gobiri 300 shi waƙa wa ɗan dambe wani. Su in ka tara ta cikin wayarka, to ka san kowa ya san da abin da yake ra'ayi.
To Tsalaha, wace waƙa ce idan kake yin ta kake ɗan nishaɗantuwa a ranka?
Akwai su da yawa. Ina da waƙoƙi da yawa waɗanda yake ina ɗauko su ko kudu ko arewa.
Ka ba mu guda ɗaya.
Kudu kaga ina ra'ayin waƙa Bagon Ɗan Kanawa, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yaro ne yana min biyayya. Wallahi har cikin ɗaki yake zuwa ke min kuɗi, kuma kaga ba kuɗi ne. Amma yaron nan wallahi wallahi ina ƙamnar shi 100% ya bar dambe, kuma ina bala'in son shi, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ka gani saboda amma kaga a arewa akwai masu dambe, kuma muna da yan dambe da yawa, amma akwai marwata.
Haka ne.
Don tsakani da Allah kaga dai horo duk Najeriya na wasu su ce suka abin da ya nema ne yake ba. Amma wallahi wallahi horo na saya ban 300 gidan Saraji mai ashirin na kyauta haka, wannan wani an shi ka sha ruwa. Na saya ban 300.
Ka san ya baka 300?
300.
Yana nan tsaye ko na isa in Lokacin yana tashin ma, yana tashin.
Tashi ko kuma lokacin
Lokacin yana tashin ma. A gidan Saraji mai Ishar Kaɗan.
To mun ga a wannan lokaci fa, lokacin da horo yana kan horonsa, idan ka ɗauko kiɗan horo an ce gaba ki ɗaya gidan dambe ma cewa yake tsara mu gobiri. Daga ka ɗauko kiɗan horo gabaki ɗaya tashiwa ake, barin ma a ce idan ka ɗauko sufota na Jamus kawai tafi zaka ji ana yi in ka ɗauko kiɗan horo. Yaya kake jin wannan kiɗa idan ka ɗauko shi a ranka?
Ai su suke ji an kalli, su suke ji abin da ke na samu su a zuciyarsu in na ɗauko ta. Ko ba ni barin karan kaina ba. Su suke jin abin da ke na samu su a zuciyarsu. An taɓa Yarima sarkin fa Kaduna. Wallahi akwai lokacin da ana dambe Kaduna. Ya ce min Tsalha ce dan Allah waƙan da kake mahoro nawa take in biya ta? Ka daina yin ta. Na ce Yarima, wallahi in ka biya waƙan nan miliyan 3, arewa akwai mai su biyan ta miliyan 10. Ya ce wallahi in ɗauko zane waɗanda horo ke bigiya he ji kamar na ɗauko wuƙa na damɓara mai shiga ciki. Na ce Yarima, sai dai ka haƙuri. Kowace waƙa da sa'a ta gabakin mawaƙi. Kowace waƙa ko lokacin da Allah zai baka nasarar kai da kanka ma sai ka yani sai ka ce ya kai ka ƙirƙiro wannan waƙar. Wasali ne Ubangiji Allah ka maka cikin kwakwalwarka, ba yin ka ne bayan Allah ne.
Gaskiya ne.
To ka ji abin da yasa.
To Tsalha, da yawa mutane sun ga Tsalha a cikin mawaƙa a Najeriya za a sa Tsalha Magobi sosai, saboda Tsalha inda kake da manyan waƙoƙi a baya wanda kake tashewa, kuma yanzu da yawa wasu sun ga ba su jin Tsalha, amma duba da cewa a baya Allah ya yi wa wasu midfield ɗinka, ma'ana yaranka wanda kake ji da su har kusan mutum biyu ne wanda aka ce Allah ya musu rasuwa ko a wannan lokaci. To Tsalha, yanzu bayan rasuwarsu baka samu wasu wanda suka miye wannan gurbi nasu ba, shi yasa aka daina jinka, aka daina jin motsinka a duniya ko yaya?
Akwai wanzu waɗanda nake da su bakin gwalgwado. Abin da ya rage min irin wannan abu, kaya waɗanda zamani masu gunza ko ina.
Kayan kiɗa.
Shi kaɗai na rage. Wallahi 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 shi kaɗai ne abban da su. Amma in yanzu ko yanzu ina da su, ƙarya ne waɗanda nake da su na riƙe inda ni zana waƙa kowa san ni ne. Har yau har gobe.
Ka ce kayan kiɗa su suka rage Tsalha.
Wallahi ko su kawai da suka rage na riƙe da Allah, su kaɗai suka rage.
Yanzu Tsalha ce in ka samu waɗannan manyan sufiƙo na zamani da kayan kiɗa haɗe, Tsalha zai dawo Tsalhansa na da.
Yaro uku ne aje su, ko ne riƙa kalangun shi aji, na riƙe da Allah su ma sun san ni ne. Kuma ina ga wuri na har yau har gobe an azama kwaɗo take.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiya ba. Ku yanzu in Allah rashin matsala su ne kawai, ba ni matsala ba.
To.
A duk wanda zai duniya zai mutu.
Gaskiya ne. To masu kalmar sauraron mu, kun ji mu da Tsalha Magobiri a wannan lokaci, wanda shi ma muka tattauna a tsawon minti 15. Kun ji yadda muka tattauna da shi akan waƙa da kuma a makamancin wasa na dambe da ake bugawa a faɗin Najeriya. To har yanzu dai muna cikin wannan gari, kuma a yau in Allah da ku biyo mu bashi, idan mun shiga gidan dambe in Allah da zamu dan dora da wasu 'yan waƙoƙi in Tsalha ya shiga da wuri, kamar yadda muka yi muku alƙawari. Tsalha, mun gode, Allah saka.
To madalla madalla, a huta lafiya. Huta lafiya, gode.
Kenan. Yau.